بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم خبير. والله عليم حكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci mai komai mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Talata ko?
Na'am.
Talata wadda muna a 14 ko 15? 14 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan uku miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Sake haɗuwa da 'yan uwa saboda ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Ahlus Sunna na biyu da ke garin Illela, kuma a wannan jiha tamu ta Sokoto. A karatunmu na jiya Mun tsaya aya ta 27. A yau za mu tashi aya ta 28. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu wajen faɗin daidai da karanta daidai da kuma fassara daidai, kuma ya sanya albarka cikin karatun.
Amin.
Faɗin Allah ta'ala: la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه
Na'am. Na'am.
وإلى الله المصير.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce, la yattakhidul mu'minuna al-kafirina, kada mu'minai su riki kafirai auliya'a a matsayin masoya, a matsayin abin ƙauna, kuma ƙauna ta zuci, wanda har suna gaya ma kafirai sirrin musulmi, su riƙe su abokanin tattaunawa, abokanin ƙaunarsu, min dunil mu'minina, su bar mu'minai ‘yan uwansu. Allah ya ce in dai ku mu'minai ne to kakwai haka. Kada mu'minai su riƙi kafirai a matsayin abin soyuwa gare su, abokanin ƙaunarsu, min dunil mu'minina, su bar mu'minai. Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, falaysa min Allah fi shay'in, to shi wannan ba kowa ba ne a wurin Allah tabaraka ta'ala. Shi ba kowa ba ne a wurin Allah. Allah ya barranta daga gare shi, shi kuma ya barranta daga Allah. Duk wanda ya riƙi mumini, duk wanda ya riƙi kafiri ya bar mumini, to Allah ya ce lalle wannan ba kowa ba ne a wurin Allah. Ma'ana Allah ya barranta daga gare shi. Wannan aya aya ce da take bayani kan abin da ya shafi bara'a. Domin a ƙa'idar musulunci akwai alwala'a wal bara'a. Wula'a da bara'a kuma mutum bai zama wa mumini na ƙwarai sai ya tabbatar da wula'a da bara'a. Wula'a shine jibintar mutanen kirki, mumine yan uwanka, ka so su, ka ƙaunace su a cikin zuciya da kuma huska da baki duka. Sannan bara'a shine ka barranta daga dukkan wani wanda ba musulmi ba, wanda yake kafiri ne, ya zamo kana kyamarsa a cikin zuciya kuma kana kyamarsa a waje. An gane ko? Wannan shine wula'a da bara'a. To wannan aya ta yi bayani dangane da abin da ya shahi bara'a, domin ta ce kada mumini ya riƙi wanda yake kafiri a matsayin masoyi, kuma soyayya wadda take a cikin zuciyarka, ka bar mumini. Allah ya ce duk wanda ya aikata wannan, hakika Allah ya barranta daga gare shi, ba shi ba Allah. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce a ƙarshe, illa an tattaku Minhum tuqat.
minhum tuqat.
Sai in kun yi wannan, kun riƙe su a matsayin masoya a bisa ga hanya ta taƙiyya, saboda sun rinjaye ku, sun fi ƙarfinku a inda kuke, ba ku da galaba, to sai ku so su so na baki, so na huska, amma ba zuciya ba. Shine ma'anar taqiyya. Illa an tattaqu minhum tuqat, sai in kun ji kun yi wannan ne a matsayin taqiyya, dan jin tsoron su, saboda sun rinjaye ku, sun fi ku ƙarfi a inda kuke, ba ku da rinjaye akan su, sun fi ku ƙarfi. To wannan sai ku yi wannan a matsayin taƙiyya, ku bayyanar da soyayya zuwa gare su ga baki da huska, amma kuma abin ba zai kai cikin zuciya ba.
Shine ma ya ce naha Allah tabaraka wa ta'ala ibadahu almu'minin. Allah madaukakin sarki ya hana bayunsa mu'minai an yi walul kafiri, su jibinci kafirai, su so kafirai, su riƙe su abokanin ƙauna. Wa an yattakhiduhum awliya, su riƙe su matsayin masoya, yasirruna ilaihim, har suna asirta wasu maganganu zuwa gare su, sun riƙe su matsayin abokanin ƙauna. Yasirruna ilaihim bil mawadda, suna asirta musu soyayya, min dunil mu'minina, suna barin mu'minai. Bayan Allah ya ce kasi wannan, kuma sai yayi alƙawalin azaba ga duk wanda ya aikata wannan. Thumma tawa'ada Allahu azza wa jalla ala zalika. Sannan sai Allah madaukakin sarki yayi alƙawali ga dukkan wanda ya riƙi kafiri a matsayin masoyi ya bar mumini. Sai ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, falaysa min Allah fi shay'in, shi falaysa min Allah fi shay'in, shi ba kowa ba ne a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Ai man yartakiba, duk wanda ya hau nahayin lahi, hanin da Allah ya yi na cewa kada ka riƙi kafiri a matsayin masoyi, idan ka taka wannan umarni, faqad bari'a min Allah, to wanda ya wannan ya barranta daga Allah. Shine ma'ana falaysa min Allah fi shay'in, ya barranta daga Allah, ba shi ba Allah, saboda yayi abin da Allah ya hana shi. Kamar yadda a wani wuri Allah madaukakin sarki yake gaya mana irin wannan magana, yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Na'am.
أيبتغون
Aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidhul kafirina, kar ku riƙi kafirai awliya'a a matsayin masoya. Can kuma Allah ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina, kada mu'mine su riƙi kafirai a matsayin masoya. Nan kuma sai da ya kira masu imani ya ce ya ku masu imani, la tattakhidul kafirina, kar ku riƙi kafirai awliya'a a matsayin masoya, min dunil mu'minina, ku bar mu'mina ƴan uwanku. Ka ji kana son wani kafiri arne sama ga yanda kake son musulmi na uwanka, wai saboda wani dalili na duniya, saboda ko haɗu a fati ɗaya, saboda ko haɗu a ra'ayi ɗaya, saboda ko haɗu a kasuwa ɗaya, saboda watakila kuna kasuwanci tare, kana cin abinci ƙarƙashinsa, ya sa wannan ka ji kana son sa fiye da yadda kake son musulmi dan wanka. Allah ya hana mu'mini su yi wannan aiki, ba ɗabi'ar masu imani ba ce. Duk abin da kafiri ya maka na mu'amalar duniya, za ka riƙe shi ne ka so shi a huska, ka so shi a baki, amma ba a cikin zuciya ba. Saboda ya barranta daga Allah, ya ƙi Allah, ya ƙi dokar Allah, ya ƙi umarnin Allah, ya ƙi dukkanin abin da Allah ke so. To kai in mumini kake, bai kamata ka so wanda ya ƙi abin da Allah ke so ba. Saboda haka wannan ayoyi ba suna hana mu'amala tsakaninmu da arna ba, ko su hana kasuwanci tsakaninmu da arna, ko su hana wani ainihin al'amari tsakaninmu da arna, ba suna hana wannan ba, amma dai suna hana soyayya ta zuciya, wanda za ka so mutum a cikin zuciya ka ainihin kaunace shi, to babu wanda za ka wa wannan sai mumini dan wanka, sai musulmi dan wanka. Wannan shine ka'ida. Duk abin da ya ma a duniyar, to za ka so shi ne kawai ga huska, amma dai ba zuciya ba. Kuma ko so na zuciya, Allah ya ba da sharaɗi, sai in da sun fi ƙarfinku a inda kuke, sun rinjaye ku ta yadda ba za ku kausa huska a kansu ba, ko ku ainihin nuna kyamarsu, ya zamanto suna iya tauye wani haƙƙi na, ko kuma su ainihin yi muku wata barazana. To wannan an yadda ku so su ga huska, so na ainihin abin nan huska shine taƙiyya. An gane ko? Shine ma ya ce Allah ya gaya mana wannan. A wani wuri kuma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Allah ya ce ya ku masu imani, La tattakhidul yahuda, kar ku riƙi Yahudawa. An gane ko? Wanda suka bi tsananin adawa da ƙiyayya ga musulmi su ne Yahudawa. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari. Wala tajidannahum ashadda an-nasa adawatan lil ladina amanu al-yahuda wal ladina ashraku. Za ka sami wanda suka fi kowa adawa da ƙiyayya su ne Yahudawa. An gane ko? Wayancan ne na Isra'ila, wayanda ake babbaka ma wuta, wayanda ake sakan mabamai, to su suka fi kowa tsananin ƙiyayya da musulmi. Saboda abin da suke yi da Iran, wallahi suna yi ne kawai saboda musulunci, saboda addini. Ba dan komai suke wannan, don addini ne. Sannan duk wanda zai agaza musu ya kama musu, irin Amerika da sauran ƙasashen kafirci, za su kama musu ne kawai saboda ƙiyayyar addinin musulunci. To mu ko dole mu yi ma Iran addu'a saboda son mu da musulunci. Mun san wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz. Ba komai sa ake musu abin da ake musu ba illa kawai dan sun ce su musulmi ne. Don haka muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara akan ainihin Isra'ila da Amerika. Allah ya ba su nasara. Sai Allah ya ce kada ku riƙi Yahudawa wan Nasara, haka nan ma kada ku riƙi Kiristoci auliya'a a matsayin masoya, so na cikin zuciya. Allah ya ce ku yi wannan. Su kan a ɗabi'arsu, a rayuwarsu, ba'dhum awliya'u ba'd. Su sashen su masoya ne ga sashi. Yahudawa suna son Kiristoci, shi ne sa ga Isra'ila tana son Amerika. Kamar yadda Amerika tana son mi? Tana son Isra'ila. Don haka Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. Sashen su masoya ne ga sashi. Ba Yahude yana son ba Yahude dan uwansa, kuma ba Yahude yana son ba Nasari. Kamar yadda ba Nasari yana son ba Yahude. Don haka za a ga a lokacin da wai Amerika ta samu nasara ga Iran, ta kashe jagoran musulunci na Iran, za a ga dukkanin inda Kiristoci suna murna, suna farin ciki ko? To saboda masoyan juna ne, maƙaunatan juna ne, suna son juna, suna ƙaunar juna. Yadda muke fatan alkhairi ga Iran ta samu nasara akan waɗannan kafirai, haka su ma suke fatan Isra'ila ko Amerika ta samu nasara akan ainihin Iran, don suna ƙaunar juna. To Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikin ku, ya so Yahudawa ko ya so Nasara saboda kawai wani kwaɗayin duniya, saboda kuna fati ɗaya, ko don kuna ainihin kasuwanci wuri ɗaya, ko don kuna mu'amala ta kasuwanci ɗaya, wannan ya sa ka ji kana son shi fiye da yadda kake son musulmi. To Allah ya ce wanda duk ya wannan fa innahu minhum, to shi yana cikin su. Idan ka so Yahudawa yadda kamar da kake son musulmi, ko kuma ka so ba Yahuda ya sama ga yadda kake son musulmi, to Allah ce kai kana cikin Yahudawa. Idan kana son Kiristoci yadda kake son musulmi, Allah ya ce a gaya ma kana cikin su. Kaga wannan yayi daidai da faɗin Allah ta'ala da yake cewa falaysa min Allah fi shay'in. Kai lokacin baka tare da Allah, kar ka ɗauka al'amari ƙarami ne. Amma saboda wawanci da jahilci na al'umma ta, zaka ji musulmi ya buɗe baki yana faɗin miyagun kalamai ga musulmi, kuma har yana cewa kafiri ya fi shi. Ba inda kafiri zai musulmi. In dai kana faɗin la ilaha illallah, to duk da inda kake wa Allah kafi ƙarfin a kwatanta da kafiri wallahi. Ba mamaki a wajen mu'amala ya fi ka mu'amala mai kyau, ya fi ka haƙuri, ya fi ka kila rashin amana, riƙon amana, amma dai wannan ba zai nuna ya fi ka auren Allah ba. Don abin da kake yi haramun ne, zunubi ne kake samu. Shi ko tuni ya bar Allah, kafirci yayi. To kuma babu la zamba ba'dal kufri, babu wani zunubi bayan kafirci. An gane ko? To saboda haka ga za ka tarar da musulmi saboda daɗin mu'amala da arne ko kafiri, Kana jin yana faɗin maganganu miyagu ga musulmi a lokacin da yake faɗin maganganu masu kyau ga ainihin wanda yake kafiri, har ma yana nuna ya fi ya yi ainihin watan musulmi. Wannan ba daidai ba ne. Musulmi yana nan musulmi shi, ko milihin da yake wa Allah. Sai Allah ya ce to duk wanda ya jibince su fa innahu minhum, Allah ya ce lalle na cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah ba ya shirye da mutane suke azzalumai. A wani wuri kuma Allah cewa yayi, don ka gane al'amarin ba ƙaramin al'amari ba. Allah ya saukar da ayoyi daban-daban yana kutsan masu imani kada su yadda su riƙi kafirai a matsayin masoya. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda. Allah ya ce ya ku masu imani, la tattakhidhu aduwwi, kada ku riƙi maƙiyana. Su waye maƙiya Allah na zahiri? Su ne al-yahudu da nasara. Allah ya ce kada ku riƙe su, wa aduwwakum, kuma bayan suna maƙiyana Allah ce kuma maƙiyanku ne. Wallahi ba sa son ku. Duk yadda mu'amala ta yi daɗi tsakaninka da kai da arne, to shi yana son ka ne a baki ba ma ba cikin zuciya ba. An gane ko? Don haka sai Allah ya ce maƙiyana na ko maƙiyanku ne. Za ku kar ku riƙe su matsayin masoya, tulquna ilaihim bil mawadda, har kuna jefa musu soyayya da ƙauna a cikin zukatanku. Wannan aya malamai suka ce ta sauka ne a dalilin wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi tattauna da musulmi, za a kai hari wa mutanen Makka, Qurayshawa, za a kai hari ga ainihin Abu Sufyan da shi da rundunarsa. Aka haɗu wani lokaci a cikin dare, aka tattauna, aka yi shiri, aka tsara yadda za a tunkari wannan yaƙin. Bayan ƙarewa sai wani musulmi daga cikin musulmai ya rubuta takarda a asirce, ya kira wata mata ya ba ta wannan takarda, ya aika ta garin Makka cewa ta ba su labari rana kaza lokaci kaza manzon Allah yana nan tahi, kuma zai far musu da yaƙi, zai kakkashe su, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ya yi wannan asirce, ya ba wannan mata takardar ta sa cikin ainihin watan a mangayenta, cikin gashin kanta. Sahiya na wayewa ta ɗauki hanya. Allamul ghuyub, Allah madaukakin sarki sai ba annabi labari cewa abin da kuka tattauna jiya na yaƙin da za ku je lokaci kaza da kaza da kaza, to fa an ainihin tona muku asiri. Wani daga cikin ku yayi kaza, yayi kaza, yanzu haka takardar tana kan hanya za a je Makka a kai wannan sirrin naku. Don haka annabi ya ba sahabbai labari, aka kama hanya aka bi, aka tarar da wannan mata ga hanya, aka kamo ta, aka kawo manzon Allah ita, aka karɓe wannan takardar, aka karanta abin da cikin takardar, aka tambaye ta waye aikata da wannan saƙon, ta ba da labarin wani sahabi daga cikin sahabban annabi, duk da yake munafiki ne, duk da yake a lokacin kuma ya kawo hanzari da hujja ta yin wannan. A lokacin da asirin ya bayyana aka jawo shi, sai na Umar ya ce ya manzon Allah, ka bani dama in kashe shi. Ya ce a'a, bari a tambaye shi menene dalilin sa yin wannan aiki. Annabi ya tambaye shi, ya ce ya manzon Allah, wallahi na yi wannan ne ba dan kyamar musulunci da addinin musulunci ba, wallahi na yi wannan ne ba don in taimaki arna akan ku ba, na yi wannan ne kawai saboda kwaɗayin dukiyata da accan a tara dame ita domin kada a yi ragarga da ita, ma'ana a halaka dukiyar tawa. Wannan shi hanzarin da ya ba suwa bai sa aka kashe shi ba. To sai Allah ya saukar da wannan aya yana gargadar muminai cewa la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda. A ga wannan ma jan kunne ne aka wa masu imani. Kada ka yadda ka riƙi maƙiyin Allah kafiri wanda shi kullum ya tarabbasu na bikum, suna dakon abin da zai sauka na damuwa da baƙin ciki a kanku.
Kai a ce shi kake so, shi kake ƙauna, ka bar mu'minin yan uwanka, wannan ci baya ne. Allah ya hana mu'minin su yi wannan aiki. Wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata wannan aiki daga cikin ku, a ƙarshen wannan aya kenan, faqad dalla sawa as-sabil. Allah ya ce lalle wannan ya bace ma hanya ta ainihin watan tafarki na gaskiya. Wanda duk zai riƙi mumini, zai riƙi kafiri ya bar mumini, lalle babu shakka ya saba ma, ya bace ma hanya madaidaiciya. A taƙaice yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayoyi daban-daban, suna da yawa, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake ainihin jan kunnen mu dangane da wannan aiki na riƙon wanda yake kafiri ka bar mumini dan uwanka. To anan Allah ya hana mu, to sai kuma mu bibi su mumine, menene suka so, menene halayensu? Ai Allah ya bamu labarin sifofin mumine na farko. Ya suke? Suna son kafiri a cikin zukatansu? Ba sa so. Allah ya bamu labari, Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله.
Na'am.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Na'am.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا.
Na'am.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. Muhammad manzan Allah ne. Allah ya tabbatar da manzancin Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce walladina amanu ma'ahu.
والذين معه.
Walladina ma'ahu. Wayanda ke tare da shi, sahabban Annabi kenan. Allah ya ce ashidda'u 'alal kuffari. Su kan masu tsanantawa, masu tausasawa ne alal kuffari akan kafirai. Amma Allah ya ce ruhama'u bainahum, a tsakaninsu suna tausayin juna, suna son juna, suna ƙaunar juna, suna maraba da juna, kuma suna baƙin ciki da dukkan abin da zai samu juna na damuwa. Wannan ita ce siffar masu imani. Suna tsananta ma kafirai, suna tausasa ma kafirai, amma kuma suna ainihin tausasa ma ƴan uwansu musulmi, ƴan uwansu muminai, suna son juna. Wannan shine sifar su. Ba nan kaɗai Allah ba da wannan labari ba. Ya ce a wani wuri a cikin suratul Tauba, wal mu'minuna wal mu'minati.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Na'am, ya'muruna bil
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata. Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu, mu'minai maza da mu'minai mata, Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su masoya ne ga sashi. Ashe sifan masu imani shine son juna. Allah ya ce sashen su masoya ne ga sashi. Muminin da ke Iran yana son muminin da ke Najeriya. Muminin da ke Saudiya yana son muminin da ke Najeriya. Wannan shine ka'ida in dai imani ya haɗa ku, a duk inda mai imani yake, ka ji kana son sa, kana ƙaunarsa. Ko da ku bambancin ra'ayi ya bambanta ku, ko bambancin gari, ko bambancin ainihin abin nan a kabila, ko abin da ya kama da shi. In dai yana da imani, to dole ka so shi. Wannan shine wala'a. Bara'a kuma ka kyamaci wanda ya bar Allah, wanda a kafiri. Allah ce wanda Allah da manzo da'a. Saboda haka su tun daga lokacin da Allah ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina, daga wannan lokacin kuma shi kenan sai zaman to ba su da wata ainihin sauran soyayya ko ƙauna a cikin zuciyarsu zuwa ga wani kafiri a duk inda yake, kuma kafirin ko dan uwansu ne, don ƙaida ce ko dan uwanka ne inda ya bar Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina In istahabbu al-kufra ala al-iman. Allah ke cewa kada ku riƙi kafirai ko da ku ƴan uwanku ne idan suka zaɓi kafirci akan imani. To wannan shine ɗabi'ar mu'minai. Wurare daban-daban Allah tabaraka ta'ala yana gwada mana mu'minai suna son juna, suna ƙaunar juna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya mana wannan bayani a hadisai da dama. Annabi yake cewa misalin mumini, al-mu'minu wal mu'minu kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce mumini da mumini kamar gina ce, sashe na ƙarfafa sashe saboda haɗin kansu da son juna. Wani wuri kuma ya ce mithlul mu'minina fi tawadudihim wa ta'atufihim kamathali jasadin wahid. Yace misalin muminai wajen ƙaunar juna da tausaya ma juna kamar misali jiki ɗaya ne, kamar gaggan jiki ɗaya ce, ta yadda idan gaba ɗaya tana ciwo, dukkanin sauran jiki zai kamu da ciwo, kuma ya kamu da masassara da rashin kwana. Da za a ce farcen ƙarami gashi wannan ya kamu da ɗanka kare ko? To sanadiyar wannan gabar da batar lahiya, dukkanin jikinka zai kamu da rashin lafiya. To wannan shine kwatankwacin soyayya da Allah ya saya tsakanin mumini da muminai. Idan mumini ɗaya ya ji ciwo, dukkanin mumini ya kamata ji ciwo saboda wannan soyayya, wannan ƙaunar. To wannan shine ɗabi'ar muminai. Ba tun da Allah ya hana ku ku riƙi kafirai a matsayin masoya, gefe ɗaya kuma sai ya umarce ku da ku so juna, ku ƙaunaci juna, ku zama kuna ainihin son juna. Wannan haka ake son mumini ya zama. A ƙarshen wannan aya sai ana ce illa an tattaqu minhum tuqat. Wani ya karanta illa an tattaqu minhum taqiyatan. Bayan da za a yi ku so kafirai, Allah ce sai in za ku so su ne a matsayin taqiyya. To menene taqiyya? Malamai sun fassara abin da ake nufi da taqiyya shine ka nuna ƙauna da soyayya a baki da fuska, amma a cikin zuciya kana da ƙiyayya da gaba da shi. To kuma a yaushe za ka yi wannan? A lokacin da ya zamanto an rinjaye ku, sun rinjaye ku, su ne adda ƙarfi a inda kuke. An gane ko? Kamar abin da ya faru ga wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ammar bin Yasir. Yana daga cikin mu'minan farko, yana daga cikin wanda suka sha azaba a zaman Makka kamin a hijira. Bayan an yi hijira an taso, ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka tare shi, aka riƙe shi, aka ƙwace duk abin da ya mallaka da dukiya. Ya ce ya yadda dai a sake shi bin manzon Allah. Bayan an sake shi, aka sake kamo shi, suka ce ba za mu sake ka ba sai ka faɗi miyagun maganganu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka zagi Annabi, ka ci mutuncin Annabi, sannan mu sake ka. Ya faɗi miyagun maganganu ga manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah, aka sake shi. Ya je Madina. Da ya je Madina, ina zuwa Madina, farkon abin da ya ba manzon Allah labari kenan, saboda abin na damuwa ce, an cilasta mai, amma kuma abin yana cikin damuwarsa. To haka yana zuwa sai ya karanta manzon Allah labari cewa ga abin da aka yi masa. Sai manzon Allah ce yayi daidai, ko gobe sun ka riƙe ka sun ka ce ka faɗi, ka sake faɗin abin da ya wannan. Akan wannan sai Allah ya saukar da wannan aya: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ce wanda ya kafirce ma Allah min ba'di imanihi, bayan imaninsa, sai Allah ce illa man ukriha, sai wanda aka cilasta. Kaga an cilasta Ammar bin Yas ya faɗi me? Magana kafirci, domin zagin Annabi kafirci.
Cin mutuncin annabi kafirci ne. To amma a bisa ga sauran shi hori, sai Allah ya ce illa man ukriha, sai wanda aka cilasta, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma a lokacin da ya faɗa zuciyar tana cike da imani. Kenan ya faɗi wancan magana ba nan ya kafirta ba. Yana da imanin darajar annabi da kimar annabi da mutuncin annabi. Abin da ya faɗa ya faɗi ne kawai ga baki, wallahi bai kai cikin zuciya ba. Don haka annabi ya ce ko gobe aka yi maka yi wannan. Allah ya ce walakin man sharaha bil kufri sadran, amma wanda ya cika zuciyarsa da kafirci, to fa alaihim ghadabun min Allah, wa'annan kan suna da fushi daga Allah tabaraka ta'ala, wa lahum azabun azim, kuma Allah ya ce suna da azaba mai girma. To malamai suka ce wannan shine taqiyya, a rufe ka a wani wurin da ake maka barazana da rayuwa, ko a inda aka yi ƙarfinka, inda baka ta cewa, to wannan babu laifi ka bayyanar da soyayyar ka gare su ga baki. Kamar yadda wani sahabi yake cewa mun kasance muna yage baki, muna faɗin magana ta tausayawa a gare su, amma kuma wa qulubuna tal'anuhum, zukatanmu suna la'anta su. Yace sai mu zo mu haɗu da su, saboda a wannan lokacin sun yi ƙarfe mu, sai mu dinga faɗin maganganu na tausayawa zuwa gare su, su kafirai, muna yaban su, muna tausaya musu, amma wallahi ba shine hakikanin gaskiya ba. Abinda a cikin zukatanmu muna tsine musu albarka ne, muna la'anta su. To ita ko taqiyya, dukkan malamai sun yi tafaki ana yin ta ne da mi? Da baki ko da fuska, amma ba da zuciya ba. Kuma kada wannan ya zama aqidarka, ka ce kowa za ka yi mata taqiyya. A'a, ba inda aka yadda ka yi taqiyya sai inda kafirai suka rinjaye ka, suka fi ƙarfinka, kamar yadda wannan aya take nufi. An gane ko? Kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa laysa taqiyatu bil amali, innama taqiyatu bil lisan. Taqiyya ba ta kasance da aiki ba, kar ka yi taqiyya da aiki. Ka ce ai za ka zo coci ka yi aluliya tare da su wajen taqiyya, kaga wannan kayan aiki. A'a, ita taqiyya ba a yin ta da aiki, innama taqiyatu bil lisan, da harshe ake yi. A oga ya aiki, kai oga muna son ku wallahi, lafiya lau, can amma ha can. An gane ko? Can inda sun kai karin ku, ba nan ba, nan kan mu zafa taqiya. An gane ko? Amma kai can in ka zo inda baka da wani ƙarfi, baka da tacewa, in ka juya gaba su ne, kudu su ne, bayan da su ne, kowane ɓangare sun kewaye ka, da za ka yi wani abin da ba sa so a addinin su, to ba ka kai labari, to wannan babu laifi ka yi taƙiyya, amma shi ma da harshe. An gane ko? Haka nan ma Auf ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas har yanzu cewa inna mattaqiyatu bil lisan. Ita wannan taqiyya da Allah ya ambata a wannan aya ana yin ta ne da harshe. Haka ma Abu Aliya da Abu Ashash da Dhahak da Rubai'a bin Anas, su ma duka sun faɗi wannan cewa taqiyya ana yin ta ne da harshe. Kuma dukkaninsu sun ba da dalili da hujja na kissar da muka ba ku labari yanzu. Kissa wa kissa Ammar bin Yasir. Suka ce tun da shi ga Ammar ya faɗi magana da baki ta kafirci, amma kuma ba ta fitar da shi addini ba. Don me? Saboda ya faɗi ne bisa ga cilastawa. Amma kuma zuciyarsa tana cike da imani. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah yana tsoratar da ku kansa. Allah yana razanar da ku kansa. Yana gaya muku matsayinsa da kuma azabar da ya tanada. Yuhadhdhirukum nikmatahu, yana ainihin tsoratar da ku azabarsa. Ay mukhalafatihi, yana tsoratar da ku azabarsa ga wanda ya saba ma dokokin Allah.
Wa ila Allahil masir, zuwa ga Allah ne makoma take. Ai ilaihi almarja wal munqalab, zuwa ga Allah ne makoma da majuya take. Fayujazi kull amilin bi amalihi, zai saka mu kowane ma'aikaci da aikinsa. Duk wanda ya aiki zai ga aikinsa. Sai Allah ya ce:
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Na'am.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce, kul, ka ce, in tukhfu ma fi sudurikum, in kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku. Ana itlaqin sudur da ma'anar zuciya. An gane ko? In kun ɓoye abin da ke cikin zukatanku na soyayya zuwa ga arna makiya Allah, aw tubduhu, ko kuma kun ka bayyanar da shi, ya'lamuhu Allah, Allah ya sani. In ka je ka rube can, ka yi ta hwananci, ka nuna soyayyarka da ƙaunarka zuwa ga kafiri a ɓoye a cikin zuciyarka, to Allah ya sani. Idan mu mu sani ba, to Allah ya sani, kuma shi ne zai masa kayya, kuma shi zai yi maka hukunci akan wannan aikin da kai. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, domin Allah yana sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai. Babu wani abin da yake boyuwa ga Allah. La yakhfa alaihi shay'un, babu wani abin da yake boyuwa a wurin Allah. Allah ya san abin da ke cikin zukatanku wanda kun ka kudurta tun ma ba ku faɗa ba, balantana ku aikata, Allah ya sani. Amma saboda adalci irin na Allah, Allah bai muku hukunci da wannan abin sai kun aikata ko kun faɗa. Allah ya san yanzu a cikin zuciyar kana da niyyar in ka taya ka yi mummuna aiki, amma kuma Allah ba zai maka hukunci a kashi ba sai in kai. An gane ko? Saboda adalci irin na Allah. Allah ya san abin da ke cikin sammai, kuma Allah ya san abin da ke cikin ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Sai Allah ya ce:
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Na'am.
ويحذركم الله نفسه.
Na'am.
والله رؤوف بالعباد.
To Allah tabaraka ta'ala ya ce ya san abin da ke cikin sammai da ƙasai, kuma ya san abin da ke cikin zukatan ku bayansa. Kuma a ƙarshe Allah ya gaya mana shi mai iko ne akan komai. Kuma zai fitar muku da ayyukanku da sakamakon abin da duk kuka yi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ran da kowace rayuwa za ta samu abin da ta aikata min khairin, na alkhairi, ko mai karancinsa. Min khairin, na alkhairi, ko mai karancinsa, ko mai daɗewarsa, in dai alkhairi ka aikata, to gobe alkiyama za a halarto maka da abin da ka aikata a gabanka. Wa ma amilat min su'in, da ma abin da ɗan adam ya aikata ko bawa ya aikata min su'in, na mummuna, shi ma zai gan shi a halarce gobe alkiyama. Wa man ya'mal mithqala dharratin
ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Na'am.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Duk wanda ya aikata aiki daidai da ƙwara azzarra na alkhairi zai gan shi, kamar yadda kuma dukkan wanda ya aikata aiki daidai da ƙwara azzarra na sharri kuma zai gan shi gobe alkiyama. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, abinda duk bawa ya aikata na alkhairi zai iske shi halarci.
Ba a tauye musu komai. Haka nan ma abin da ya aikata na mummuna zai same shi halarce. Amma a wannan lokacin, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. A lokacin da ɗan adam idan ya ga mummunan aikinsa zai dinga buri, yana so ina ma da a ce tsakaninsa da wannan mummunan aiki akwai amadan ba'ida, rata tsakaninsa da shi mai nisa. Ina ma a ce tsakanin da mummunan aiki na akwai rata da ta kai tsakanin sama da ƙasa. Ɗan adam zai buri saboda ya nisan daga wannan mummunan aikin nashi. Kenan ba ya son ganin aikin shi. A wannan lokaci alkiyama ta tsayi, an yi wa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Kaga mutumin kirki ya an bashi aikin ƙwarai da hannunsa na dama, zai ce ku zo ku gani ga aiki na da na aikata, ga littafi na makaranta. A lokacin da mummuna aiki shi kuwa.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Amma in an ba shi littafinsa da hannunsa na hagu, ya karanta ya ga abin da ke cikin mummunan aiki, sai ya ce lam uta kitabiya, ina da ma a ce ma ba a bani littafin ba. Inda kwata kwata ma ba a bani littafin ban ma gan shi ba. Kawai a kawai gani a kai ni wata kawai.
ولم أدر ما حسابيه.
Ya zama ma ban san ma menene hisabi na ba, kawai dai a hukunta ni kawai a ce da ma zan je wuta.
يا ليتها كانت القاضية.
Ya kai cuna. A lokacin da kafiri zai cizon hannu yana kai yana nadama, lokacin da dama ba ta kwani.
ما أغنى عني ماليه.
In mawadaci ne da Allah ya ba dukiya, ya ƙi amfanar da ita a wajen addini, ya halaka dukiyar wajen sabon Allah, zai dinga cewa ya laita ma aghna anni maliya. Gashi dukiya ta bata wadatar da ni da komai ba, bata amfanar da ni da komai ba.
هلك عني سلطانيه.
Dama ta gaba ɗaya ta halaka, duk wani iko da aka ganin yau bani da shi. To wannan shine fa abin da ɗan adam zai yi da dama gobe alkiyama. Amma duka wannan dama kuma ba ta amfani. Allah ya kare mu. Saboda haka ga ɗan adam zai ga aiki ne na alkhairi halarce, kuma zai ga aikin sharri halarce. Amma a lokacin zai dinga burin ina da ma akwai rata tsakaninsa da mummunan aikinsa. Ina da ma a ce akwai rata tsakaninsa da mugun aikinsa wanda ya kai faɗin gabas da yamma. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah yana tsoratar da ku azabarsa. Wallahu ra'ufun bil ibad. Allah mai tausayi ne ga bayi. Malam ce Allah madaukakin sarki yana ba da labari wa bayunsa annahu ya'lamu sirra. Cewa Allah ya san as-sara'ira, ya san abin da a ɓoye na kowa, wa dhama'ir wa zawahir, da abin da a cikin ƙirji da abin da a bayyane na ɗan adam Allah ya sani. Wa annahu la yakhfa alaihi minhum khafiya. Kuma babu wani abin da yake ɓoyuwa ga Allah game da sha'anin bayunsa. Wani abin da yake ɓoyuwa baya ɓoyuwa ga Allah ko mi karancinsa. Bal ilmuhu, malance ilminsa muhitun bihim, ya kewaye su, ilimin Allah ya kewaye kowa da kowa. Tafiyarka, numfashinka, kai kawanka, duk kana tare da ilimin Allah ne. Babu abin da za ka yi Allah bai sani ko Allah bai gani ba. Muhitun bihim fi sara'ir al-ahwal. Ilimin Allah ya kewaye wato ainihin sirrukan halayen bayu. Wal anat wal lahzat wa jami'il awqat. Babu wata awa, babu wani lokaci face akwai ilimin Allah tare da kai. Ko sakan ba ka yi ba tare da ilimin Allah ba, a ce za ka yi wani abu abin da Allah bai sani ba. To abin da haka, ai dan adam ya kamata ka shiga taitayinka. Tun da ka san ba a koye ma Allah, duk halin da ka shekara tare da Allah, domin ilimin Allah nan tare da kai, Allah yana ganin ka, yana jin ka, kuma yana sanin abin da kake yi. Bayan sanin wannan kuma, wa bi jami'i ma fis samawati wal ard, Allah ya san duk abin da ke cikin sammai da ƙasa. La yugibu anhu mithqala dharra, wani abu baya koyuwa ga Allah daidai kwatankwacin azzarra baya koyuwa a wurin Allah. Wala asgaru min zalika, kai kuma abin da yafi kwara azzarra karamci, idan akwai abin da yafi ta karamci to baya koyuwa a wurin Allah. Fi jami'i aqtaril ard, a cikin dukkanin sassanin ƙasa. Wal bihar, babu wani abin da yake koyuwa a cikin teku a wurin Allah. Wal jibal, babu abin da yake koyuwa a cikin duwatsu a wurin Allah, a ce ga wani abu an koyi shi Allah bai san da shi, babu shi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shi mai iko ne akan komai. Wa hadha tanbihun minhu, wala ya ce wannan fadakarwa ce daga Allah zuwa gare ku ya ku bayansa, ala khawfihi wa khashyatihi, akan cewa lalle ku shiga tautayin ku, ku ji tsoron sa, ku gane cewa Allah yana tada ku a duk inda kuke. Wa Allah yartakabu, kuma kada mutane su hau ma naha anhu, abin da ya hana su. Wa ma yabghuduhu minhum, ko kuma abin da in suka yi Allah zai hushi da su, kasi wannan. An gane ko? Fa innahu alimun bi jami'i umurihim, Allah masani ne ga dukkanin al'amuransu. Wa huwa qadirun ala mu'ajalatihim bil uquba, kuma Allah mai iko ne akan gaggauta azaba akan su. An gane ko? Fa innahu yumahhil, sai dai kawai Allah tabaraka ta'ala yana jinkirtawa bayu ne kawai. Sai Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, yani yawm al-qiyama, zai wannan ne na tashar qiyama. Yahduru lil abdi, zai halarta ma bawa jami'a a'malihi, dukkan ayyukansa, dukkan ayyukansa Allah zai kama da adam abinsa. Min khairin wa sharri, na alkhairi ko sharri. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce yunabba'ul insan.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Allah ya ce yunabba'ul insan, za a ba ɗan adam labari yawma idin, wata rana, bima qaddama wa akhar, aikin da ya aikata da ma aikin da ya jinkirta bai ba, duka Allah zai bashi labari. Babu abin da zai rage, komai za a bashi labari, ga abin da kai tiryan tiryan na alkhairi ko sharri. Fama ra'a min a'malihi hasanan, duk abin da ya gani na daga cikin ayyukansa masu kyawu, sarrahu zalika wa afraha, wannan sai ya faranta mai rai kuma ya ainihin daɗa mai rayuwa. An gane ko? Wa ma ra'a min qabihin, abinda kuma ya gani na mummuna, sa'ahu, wannan zai bakanta mai rai, wa ghazahu, kuma ya ainihin watan bakanta mai shi, ainihin watan bata mai rayuwa. Da ya ga abin da ba daidai ba to zai bata mai rayuwa. Allah ya kare mu. Allah ya gwada mana abin da zai faranta mana rayuwa. Da haka a wannan lokacin zai ce ya laitani, ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini wa bi'sal qarin. Saboda abin da yake na mummuna ya bata mai rai, to zai dinga cewa ina da ma a ce wato akwai rata tsakani na da ainihin mummuna aiki na. A wani wuri kuma Allah ya ce zai ce ya laita baini wa bainaka bu'dal mashriqaini fa bi'sal qarin. Ya kai tuna, ina da ma a ce akwai wani rata wanda ya kai ainihin wata gabas da faɗin gabas da yamma tsakani na da aiki na mummuna. Fa bi'sal qarin. A wannan lokacin Allah ya ce tir da wannan watan abokin da yayi wanda ya hana mai bin Allah yayi muni. Wato a lokacin alkiyama in ta tsayu, mummunan mutum, mugun mutum, idan ya haɗu ainihin shaidanin da ya hana mai bin Allah, zai dinga burin cewa ina dama a ce tsakani ne da shi akwai faɗin gabas da yamma. Allah ya kare ku. Sai Allah ya ce
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce in kun kasance kuna son Allah, da gaske ne kuna son Allah, Wannan aya ta sauka ne ga waɗanda suke iddia'in cewa su masoya Allah ne, amma kuma ba su annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya jarraba su, yace in dai da gaske kuke so kuke yi cewa kuna son Allah, to ku so manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Duk wanda ya ce Allah yake so, Allah zai bi, ba zai bi manzon Allah ba, to wannan ƙarya yake yi. Wallahi ba abin Allah ba abin annabi ba. Bal ma Allah ya zargi wanda suke son su bambanta Allah da manzo. Wa yuriduna an yufarriqu baina Allah wa rasulihi. Allah yana zargin su cewa suna son su raba Allah da manzo, wanda imani da Allah tare yake da imani da manzon Allah, yadda da Allah tare yake da yadda da manzon Allah, son Allah tare yake da son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole a haɗa su, ababai ne guda biyu inda ba sa rabuwa. Don haka wa'annan suna iddi'ai, suna da'awar cewa su masoyan Allah ne, amma kuma ba sa son manzon Allah. To sai Allah ya ce ga ya musu, ya kai annabi Muhammad, saƙon ma ta hanyar kaza a gaya musu. Kai ɗan gatan Allah, duk wanda ya ce baya son ka, to baya son Allah. Kun ka ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni annabi. Shi ko bin annabi yana nuna son annabi, dan ba wanda ke bin annabi baya son annabi. Ashe kenan son Allah yana tare son manzon Allah.
Sallallahu
Bin Allah yana tare da bin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fattabi'uni, ku bi ni ni annabi, kuma in kun bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Amma muddin kuna son Allah ba ku bi ni ba, to Allah ba zai so ku ba. Allah ya haɗa soyayya ta da soyayya ta. Allah ya haɗa ƙaunata da ƙaunarsa, kuma Allah ya haɗa ambato ne da ambatona. Idan an ce la ilaha illallah, sai an ce Muhammadu Rasulullah. Wa rafa'ana laka dhikraka. Allah ya ce mun daga ambatonka, duk inda aka ambace mu sai ambace ka. Don haka duk inda Allah ya ce ati'u Allah, sai ya ce wa ati'u Rasula. Abdullahi dan Abbas ya ce ayoyi guda uku abin haɗawa ne da juna, kuma ba a raba su har abada. Yace na farko, duk inda Allah ya ce ati'u Allah, sai ya ce wa ati'u Rasula. In Allah ya ce ku bauta mai, sai ya ce kuma iyayen ku da'a. Ba a raba su. To in kuna son Allah, ku bi manzon Allah. Wannan bai za kuwa manzon Allah shi ke nuna cewa lalle kuna son Allah. Shi ko bai za kuwa manzon Allah, wata shine ku bi shi cikin duk abin da ya ce ku yi, kuma ku bi shi cikin duk abin da ya ce ku bari, ku bari. Wannan shine son manzon Allah, shine biyayya ga manzon Allah. Ka zama mai da'a da biyayya ga manzon Allah. Haka ya bada labari. Son manzon Allah ko bin manzon Allah ba kadai bege ne ba kawai. Ka dinga waƙa kawai, kana bege, kana sa kalingin ne, kana kaza. Kadai shikenan idan an tafi wurin sallar ka ba irin sallar manzon Allah ba. Azumin ka ba irin azumin manzon Allah ba. Zamantakewa ka ta aure ba irin ta manzon Allah ba. Kasuwancin ka ba irin na manzon Allah ba. Fuskar ka ba irin ta manzon Allah ba. Ka kwalkwale, ka asige me. Kuma ka taho ka riƙe lasbika, ka ta begen manzon Allah, kai masoyin manzon Allah ne. Wai har kana ganin kai wanda bai kan ƙungiyar ka ko wanda bai kan aqidar ka ba shine masoyin manzon Allah ba. Jin za ka manzon Allah biyayya, kai sallah irin ta manzon Allah, azumi irin na manzon Allah, kasuwanci irin na manzon Allah, mu'amala ta arme irin ta manzon Allah, komai irin na manzon Allah, wai in dai baka zama dan bege ba, kai bakin manzon Allah ne. Wannan wata ce. Ali saboda duk sahabban manzon Allah, wa an mawaƙin manzon Allah cikin su mutum guda ne, Hassan bin Sabit. Shi kaɗai ne an mawaƙin manzon Allah, kuma shi ma kansa mawaƙin da waƙa da yake yi in za a je yaƙi ne yake ainihin caza abin nan mayaƙa. To duk wannan ba son manzon Allah ne. Cikin sahabban manzon Allah akwai ɗan fiyanon manzon Allah, eh, wanda ya shahara da fiyano har ya mutu ya waƙa yaƙin manzon Allah. Amma duk ba masoyan manzon Allah ne ba. Akwai wanda ya san manzon Allah? Su ne wa'anda Allah ya shaida cewa ma su ne masoyan manzon Allah. To ni abin da ke bana mamaki, wai kullum sai aga mutum ya haɗe da mata da maza, wai ana tare da wai ya manzon Allah, wai ko su ne, wai su suke ganin cewa su ne masoyan manzon Allah.
Kuma ka nemi haɓin mutum, babu ainihin manzon Allah ga wasu kaci. Tufafinsa ba irin na manzon Allah ba. Babu abin da zai irin na manzon Allah. Amma wai kaɗai dan ya haƙe da waƙa da bege, wai shine cikakken masoyin manzon Allah. To son manzon Allah, 'yan uwa, shine yin manzon Allah biyayya. Ya ce ga yadda za a yi sallah, kai sallah yadda yake so. Ya ce ga yadda za ka yi azumi, kai azumi yadda yake yi. Ya ce ga yadda za ka yi kasuwanci, kai kasuwanci yadda yake kai kasuwanci. Ya ce ga yadda za a yi aure, kai aure yadda manzon Allah ce kai aure. Duk abin da za ka yi gwargwado na rayuwarka, ya zamanto kana yi yadda manzon Allah yake yi. Wallahi shine son manzon Allah, kuma shine biyayya ga manzon Allah. Kuma wannan ita ce cikakkar soyayya irin wanda sahabbai sun kuwa manzon Allah. Suna tare da manzon Allah, tahiyarsa da cin abincinsa da zamansa da tsugunninsa da komai nashi, suna biyar manzon Allah kuma suna koyi da manzon Allah. Ba mana waƙa ba. Allah ya gafarta mana.
Lokaci.
To in kun so Allah kuma kun bi annabi, to Allah zai so ku. In kuma Allah ya so ku, to kuma zai gafarta muku dukkanin zunubanku. Sai kuma Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Malai ya ce a cikin wannan aya ta zo ne dan ta yi hukunci ala kulli man idda'a muhabbatallah, akan dukkan wanda yake da'awar cewa shi masoyin Allah ne. Walaysa huwa ala tariqati muhammadiyya, ya ce shi masoyin manzon Allah ne, amma kuma bai kan hanyar Annabi Muhammad. To ayat ta zo ta yi hukunci, ta bayyana matsayin irin mai wannan ɗabi'a. Fa innahu kadhibun fi da'awahu, shi makareci ne wajen da'awar da yake yi. Fi nafsil amr, a cikin wannan al'amarin da yake da'awar cewa shi masoyin Allah ne, to aya ta ce makareci ne. Hatta yattabi ash-shar'a al-muhammadiyya, sai ya bi shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahuda suna cewa su masoya Allah ne, amma kuma sun ƙi bin manzon Allah. Ta yaya za su zama masu ainihin masoya Allah? Ba masoya Allah ne ba ne. Sai ka bi shari'ar Annabi Muhammad wa dinin nabawi, kuma sai ka bi addinin Annabi Muhammad fi jami'i aqwalihi wa ahwalihi, sai ka bi annabi cikin dukkanin maganganunsa da halullukansa. كما ثبت في الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال، النبي ياتي: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Duk wanda ya aikata aiki kowane iri ne, daga cikin aiki akwai soyayya. In ka yi soyayya da babu annabi cikin ta, to an bai san maka abinka. Wanda bai aikata aiki babu umarnin mu ciki, fa huwa raddun. ولهذا قال, saboda haka ne Allah ya ce: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Ka ce in kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni. In kun bi ni kuma Allah zai so ku. Ay yahsulu lakum fawqa ma talabtum. Idan kun bi manzon Allah, zai tabbata gare ku sama ga abin da kun ka nema. Ba kun nemi Allah so ku ba, to Allah zai so ku. Kuma saboda bin Annabi Muhammad, kuma Allah zai gafarta muku zunuban ku ba ɗaya. Kaga kun samu sama ga abin da kun ka nema. Min muhabbatikum iyyahu, son da kuke son Allah ya so ku, wa huwa muhabbatihi iyyakum, Allah zai so ku. Wa huwa a'zamu min al-awwal, shi son Allah ya yi komai. كما قال بعض الحكماء العلماء: ليس الشأن أن تحب، إنما الشأن أن تحب. Suka ce malamai na cewa ba wai sha'ani kai ka so ba, a'a, a so ka. Ka so Allah, to shi kuma Allah ya so ka. To ai son da kuke wa Allah, kuna son ne Allah ya so ku. To Allah ya ce bai son ku sai in kun so Annabi Muhammad, sai in kun bi Annabi Muhammad, sai kun bi Annabi Muhammad sannan ne Allah zai so ku. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Malai ya ce to wannan aya ta zo ne kamar ta yi hukunci akan ta bambanta masoya Allah da kuma waɗanda suke ƙarya a cikin son Allah. So da ba a ainihin tabbatar da son ka ga Allah sai kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim.
Bakin aiki na ko?
Insha Allah.
Lokaci yayi? Masha Allah. Wanda muka ambata daidai.